Na ƙara dawowa dai akan gadiyar Masussuka, duk da ban so in sake yin magana ba, amma na ci karo da bidiyon wani bawan Allah Badamagare ko ɗan Difa ne, ban sani ba. Wallahi duk abin da yake cikin raina haka bawan Allah nan ya fito ya faɗa. Dan Allah ku tsaya ku saurari bidiyon da bawan Allah nan ya faɗa. Duk abin da yake cikin raina da masu kira na jahili, ba sa ƙaunar waye, ba sa kaza, ni fa ina magana akan adalci ne. Shi kuma adalci ko ba akan musulmi ba ya kamata ka yi shi ko akan waye shi. Saboda haka ba zan cika ku da surutu ba. Da Allah ku saurari wannan Badamagare ɗan Nijar, ɗan Difa ko kuma ɗan Damagaran ne, wanda ya fito ya faɗi abin da yake cikin raina, wanda na so na yi ƙara bayani akan bidiyo, amma da na ci karo da bidiyon sa sai ya riga ya miƙa min saƙon da nake so in miƙa wa 'yan uwanmu 'yan Nijar da kuma 'yan uwanmu 'yan Najeriya, wanda kuma a fahimta irin fahimtar da Allah ya bani haka Allah ya bashi. Saboda haka ina taya shi murna kuma ina yi masa addu'a. Sannan ina kan wannan aƙidar, in dai adalci ne ko akan waye ka yi shi, babu wanda bai da laifi a cikin mu gabaki ɗaya, sai dai kawai wani wani ya fi na wani, kuma kowa akwai fahimtarsa. Duk da dai mu ba ma fahimtar Masussuka, amma dai muna tare da adalci da kuma yi masa adalci da kuma yi masa gaskiya. Saboda haka ku
Shigowar Malam Yahaya Masussuka a Nijar shine abun da ake ta cece kuce a kai a duk kwanakin nan. Me yasa ku ba za ku yi magana ba? A'a, komi yana da ahalinsa, komai yana da mutanen da suka cancanci su yi. Ku yi haƙuri da Hausa na, zan yi ta maneji don a fahimta. Nijar ba ƙasar jahilci ba ne. Nijar kakanninmu suka karantar da su Usmanu Danfodiyo har suka shigo Najeriya suka jaddada. Don haka mu ba jahilai ba ne tun a asali, kuma an san mu. Har gobe muna da malamai na Allah ba na hayaniya ba. To shi yasa ni ban so a ce irin Nijar ya zamanto jahilai ne za su fito su tunkari malami. Wannan yana nufi Yahaya Masussuka ko bai je ba, ya ci galba a kanku. Ni na yarda Yahaya Masussuka musulmi ne, 99% na yarda da shi. Ɗaya ne muke da saɓani a kai. Ɗaya. Ɗayan kuma ba zai hana ni in ci masa ya adalci ba. Zan masa adalci. Yanzu a ce a Nijar babu malamai wanda za su tunkari Yahaya Masussuka, sai 'yan TikTok. 'Yan TikTok ma na ce gani wasu masu jiji da kai wanda baka san kanka ba. Kai ne za ka fito ka tunkara malami? Tsakaninka da Allah ka wa kanka adalci? Kuma shi Malam Yahaya Masussukan fa peace ambassador ne fa. Peace ambassador ne a Najeriya, kowa ya san shi. Hatta wayanda ba musulmai ba, shi ya ce kira a zamna lafiya, a zamna lafiya, har ala dole ba don ba shi ya nada wa kansa peace ambassador ba fa, a'a, ba shi akai. To kai kana cewa ni in fito in hana, in ce a hana Yahaya Masussuka shigowar Nijar. Ya yarda ni musulmi ne, kuma Kur'ani zai karanta, me masalata da shi? Wasu maganganu in ka ce yana da laifi, yana yin kaza, kai malamin ka baya da laifi? Dan rashin kunya. Yanzu lalacewar mu ya kai dan TikTok mai jiji da kai, mai nuna kansa shi wani abu ne, shine zai fito ya tunkara malami ba aya ba hadisi ba tsoron Allah. Haka ake yi. Wanda ya ce shigowa Nijar yana kafurta ni, saboda wannan kaɗai yana kafurta ni, ban ce a hana shi shigowa ba, sai Yahaya Masussuka da ya yarda ni musulmi ne. Haba, ban so 'yan Nijar su shiga wani kunya ba wallahi. Shi yasa na fi so duk abin da ya shigo a bar ma mai shi shi. Shi yasa nace cewa Nijar Makosso shekaran jiya da ya zagi shugaban kasanmu, nace cewa mu bar su da shaggu cikinmu. Mu ma Nijar ai muna da shaggun masu iya jaji, a bar su mana. Wannan malami ne, babu malamai ne a Nijar? Akwai su, akwai malamai na Allah. Duk duniya ba inda muke tsoro in dai ɓangaren malami ne na Allah, ba na hayaniya ba. Ku shiga taitayinku. Peace ambassador ne, ka ce fitinanne ne, wallahi za ka tsaya gaban Allah. Shi yana kwantar da tarzoma ne.
Ni ban ce ina tare da shi, ni ɗan ɗarika ne, ɗazu na gama wazifa.
Domin ɗan adam a asali, an gane ko, yana karkata ne zuwa ga sharri. Muna ganewa? Ɗan adam, shaiɗan zai kewaye ɗan adam ta ko'ina. Dama ya ce ma Allah: "Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin." Ɗabi'ar ɗan adam tana karkata ne zuwa ga aikin banza, kuma tana karkata ne zuwa ga sharri. In babu wahayi da imani, ɗan adam bai iya daidaituwa. Shi yasa wani sha'ir ya ce: "Alkhairu fin nasi masnu'un idha jubiru, wa sharru fin nasi la yafna wa in muni'u." Yace alkhairu fin nasi, shi alkhairi a cikin mutane, masnu'un, sana'a yasna'u, masnu' ismul maf'ul, suna aikata shi idha jubiru, in an tilasta su. Wa sharru fin nasi, sharri kuma a cikin mutane, la yafna, baya karewa, wa in muni'u, ko ana hana su. Da ka ga rayuwarka tana karkata zuwa ga wani abu, da ka duba in ka bincika sai ka iske ba alkhairi ba ne. Zaman banza akwai daɗi, zaman fada akwai daɗi, zaman gulma akwai daɗi, yawon banza da wofi akwai daɗi. Amma a ta yi makaranta sai ka ji baka jin daɗi, a karanta Ƙur'ani akwai matsala, a ta yi wajen wa'azi akwai matsala. Mu duba mu gani wajen ƙwallo, balo, da wajen dambe, an gane ko, da wajen wasanni, ga sunan daban-daban daban-daban daban, kuɗi ake biya fa. Balo in ana ƙwallo, akwai wanda ma zai ɗauki jirgi ya aje aikin shi na gwamnati, wani ya aje kasuwancin shi ya je Turai don ya yi kallon match direct, ya kashe miliyoyi. Ga 'yan uwan shi nan za su mutu da yunwa, sai ya biya kuɗi. Kuma can ana rigima, in an ka ce an ci wani team ko mu ce an ci wata équipe, sai ka ji har mutuwa sai an yi. Haka ne ko ba haka ba? Amma ga wajen wa'azi kyauta, ruwan Allah, fi sabilillah. Amma ina, sai kaga babu mutane can ko, sai kaga mutane su biya kuɗi a matse har a mutu. Alkhairu fi nasi masnu'un idha jubiru, wa sharru fi nasi la yafna wa in muni'u. Ɗabi'a ɗan adam kenan. Yanzu kaga da yawan mutane sai an yi musu wa'azi su taimaka ma iyayensu fa. Baban shi da mamma ta yan an ce taimaka musu, bakin ciki yake shi. Amma yanzu zaka ji wani to ya ba wani ɗan kokowa miliyan 10. Ga munan yau in aikin addini an ka tashi an ka ce ana son taimako, sai ka ji FB dala 3, ƙadago dala 5, shi kenan. Facture ta masallaci FB ma'ana dala 2, el baka in ji waɗansu. Bari duk mu yi Hausa, Hausa da kuke ji. An gane ko? Ko mu ce 10 francs, dala 2 kenan. Muna ganewa? Facture ta masallaci sai a yi sati 3, jikka 3 ba a samu ba, kuma jikka 3 ne za a biya. Jikka 3, wanda jikka 3 so 12, jikka 36 ne mutum guda na iya ba da kuɗin facture na shekara guda. Amma sai gaske an yanke wutan masallaci. Me yasa wannan? Saboda ɗan adam yana karkata ne zuwa ga sharri. Mutum ya taimaka ma, ya ba mata ta kuɗi na lalura ta ya kasa. Amma yau mata waɗanda ke amsa kuɗin banza gare shi, in an ka lissafa ninkin ba ninkin. Ya ba da jikka 5 gidan wani ba matsala ba ne, saboda can yabon shi yake son a yi. Nan kuma gida ne, ɗa ne bai da lahiya, sai dai mamma ta sai da gujiya da ƙosai a kai ɗan shi likita. Alkhairu fin nasi masnu'un idha jubiru, wa sharru fin nasi la yafna wa in muni'u. Mace sai kaga ta yi wata 3 ba ta gaisa da mijinta, babu gaisuwar safe, babu ta marici. Amma da ta hito gida 50 na karcen su unguwa, sai ta gaida kowa. Yau ai mata shaida mutum da kirki ta, ai Allah ya san komai. Babu wanda ya to ya ba da wani labari, wallahi ba a ba da labarin gidan kowa ba. Karatu na yanzu. Kawai ne ce kai, akwai wasu munafikai sun riga sun faɗa mai, sun ce kaza kaza. Wallahi babu wanda ya bani labari. In kuma akwai wanda ya bani labari, shi to shi bayani. Babu. Ɗabi'o'in ɗan adam ne. Shi yasa da kaga rayuwarka tana karkata zuwa ga wani abu, ka bincika. Mun gane wannan da kyau.